Daga arewa maso gabashin Najeriya za ku ji yadda gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa har zuwa yanzu mutum miliyan 2 ba su koma gidajensu ba saboda bala'in ambaliya. Ita kuwa hukumar EFCC a Najeriya ta kama tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku bisa zargin almundahanar naira biliyan 27. Gwamnatin Najeriya za ta takaita shagulgulan bikin 'yancin kai saboda matsin rayuwa. Za kuma ji cewa jami'in sojan ruwan Najeriya wato Seaman Abbas Haruna ya shaƙi iskar 'yanci bayan ya shekaru 6 a tsare, sai dai matarsa ta ce an kore shi daga aiki.
Hakan da suka Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR. Yau 28 ga watan Satumba shekarar 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Rabiul Awwal hijiran fiye tana da shekara 1446. Ga labaran BDB. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce akalla mutane miliyan 2 ne har yanzu suke rayuwa ba a gidajensu ba saboda fitar da su da mummunar ambaliyar ruwa ta yi a birnin Maiduguri da ake da wato da ke arewa maso gabashin Najeriya. Gwamnan ya ce waɗanda bala'in ambaliyar ruwa ta ranar 10 zuwa 11 ga watan Satumba ya ta shafa na ci gaba da zama a sansanonin 'yan gudun hijira da gwamnati ta kafa a sakamakon bala'in. Yawancin mutanenmu har yanzu suna gudun hijira kuma ambaliyar ta lalata yawancin ababen more rayuwa, kamar yadda Zulum ya shaidawa jami'ai na wani bankin Najeriya wanda ya bada gudunmawar naira biliyan 1 don gyara ababen more rayuwa da ambaliyar ta lalata da kuma tsugunar da waɗanda ambaliyar ta raba da mahallansu. Zulum ya alkawarin cewa za a yi amfani da duk gudunmawar da ke cikin asusun tallafin ambaliyar ga waɗanda abin ya shafa, ba jami'ai ne za su karkata da su ba. Dubban mutane ne ke fakewa a waje da cibiyoyin addinai da sansanin 'yan gudun hijira guda 32 da suka hada da makarantun gwamnati tun bayan mummunar ambaliyar ruwan wacce ta kashe akalla mutane 40. Hukumomin yankin sun fara rabon kuɗi da abinci da sauran kayan bukatu ga waɗanda ke sansanonin da wasu ke da wato da fakewa a wuraren da babu wata matsala. Bulama Abiso, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Anadolu cewa har yanzu harkokin tattalin arziki ba su koma kamar a da ba a birnin tun bayan ambaliyar. Hukumar yaƙi da yi wa masu tattalin arzikin ƙasa ta annati a Najeriya wato EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Taraba Mr. Darius Ishaku bisa zargin almundahanar naira biliyan 27. A cewar wasu manyan majiyoyi a hukumar, an kama Ishaku ne a ranar Juma'a kuma yana ci gaba da tsare a hannun EFCC. Wata majiya ta bayyana cewa an gurfanar da Ishaku akan akalla tuhume-tuhume 15 kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu nan ba da daɗewa ba saboda an tattara shaidun da ake tuhumarsa a kai. Darius Ishaku, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne, ya taɓa riƙe muƙamin gwamnan jihar Taraba daga watan Mayun shekarar 2015 zuwa Mayun 2023. Wannan dai ba shine karan farko da gwamnatinsa ke fuskantar zargin cin hanci da rashawa ba. A watan Mayun shekarar 2021 hukumar EFCC ta kama wasu jami'ai uku da suka yi aiki ƙarshen gwamnatinsa bisa zargin hannu a baɗakalar naira biliyan 21. Jami'an sun haɗa da sakatare na dindindin, daraktan kuɗi da asusu da mai karɓar kuɗi a ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu. Bincike nuna cewa ana fitar da wasu kuɗaɗen gwamnati da ake zargin an wawure a ƙarƙashin gwamnatin Ishaku daga asusun jihar ta hanyar cek na aƙalla naira miliyan 10 kowane lokaci da za a cire kuɗi. Matakin EFCC na daga cikin ƙoƙarin da take yi na magance cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da bin diddigi a al'amuran mulki a Najeriya. A wani labarin kuma za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar takaita shagulgulan bikin samun 'yancin kan Najeriya da zai gudana a ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa saboda halin matsin da ake ciki a ƙasar. A hirarsa da manema labarai yayin baje kolin shagulgulan da aka tsara gudanarwa a ranar bikin samun 'yancin kan, sakataren gwamnatin tarayya wato Sanata George Akume ya ce gwamnatin Najeriya tana sanar da 'yan Najeriya game da halin matsin tattalin arziki da suke ciki. Saboda haka a cewarsa aka takaita shagulgulan da za a gudanar a bikin. An takaita shagulgulan bikin samun 'yancin kan Najeriya na 63 a bara, inda Sanata Akume ya ce ba za a gayyaci shugabannin ƙasashen ƙetare ba saboda halin matsi da ake ciki. Akume wato a wata ganawa da ya yi a ranar Alhamis ya ce an yi shawarar ne a bisa la'akari da halin da ƙasa ke ciki. Don haka shugaba Tinubu ya amince a takaita shagulgula na bikin 'yancin kan Najeriya na 64. A wani labarin kuma za ku ji cewa bayan ya shafe shekaru 6 a tsare ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba, a ƙarshe ma'aikacin sojan ruwan Najeriya wato Seaman Abbas Haruna ya sake samun 'yanci. An tabbatar da sakin nasa ne a yayin wani taro na tausayawa da matarsa a kan shahararren dandalin nan na Brekete Family. Matar tasa, wacce a fili take cikin kaduwa, ta nuna godiya ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da masu fafutukar ganin an sako mijinta.
Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate.
Hakan da suka, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Ahmed Isa, wato ordinary president, wanda shine mai gabatar da shirin tattaunawa a Brekete Family, ya bada wato labarin sakin Abbas a matsayin nasara na tabbatar da adalci da kare haƙƙin ɗan adam. Sakin Abbas dai ya janyo cece-kuce, inda mutane da dama ke kira da a yi gyara ga tsarin shari'ar sojin Najeriya. To, duka duka labarin kenan, yanzu sai kuma labarin wasanni, inda za ku ji yadda ake ta kai komo game da saye da sayarwar 'yan wasa a nahiyar Turai, wato tsakanin Premier League, La Liga da sauran League League da ake da su a Turai. Inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yadda ta biya tsohon ɗan wasan wato da Manchester United take so, Frenkie de Jong, albashinsa da ta wato dage ya biya, wanda ya kai euro miliyan 18, bisa sharaɗin cewa ɗan wasan na tsakiya na Netherlands ya yarda ya bar ƙungiyar a bazara mai zuwa. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu amincewar hukumar gasar Premier League kan sayan matashin ɗan wasan gaba na Arsenal, wato Chido Obi Martin, ɗan ƙasar Denmark mai shekaru 16. Har ila yau Manchester United da Manchester City na matuƙar son wato gwanin ɗan wasan Bayer Leverkusen da Netherlands, wato Remy Frimpong mai shekara 23. Dan wasan tsakiya na Ingila Angel Gomes, wato mai shekara 24, na ɗaukar hankalin ƙungiyoyin gasar Premier League a wasu da wasu na Turai, abin da ya sa har ma ƙungiyarsa Lille ke shirin karɓar tayi akan ɗan wasan da ya kasance renon cibiyar horar da matasan 'yan ƙwallo a Man United. Man City kuna duba yiwuwar sayo ɗan wasan tsakiya na Torino Samuel Ricci na Italiya mai shekaru 23 domin ya maye gurbin Rodri na Spaniya wanda ya ji rauni, ba kuma sa ran dawowarsa har zuwa ƙarshen wannan kaka. Dan wasan gaba na gefe wato Anthony Gordon mai shekara 23 na dab da sanya hannu a wani sabon kwantiragi na shekara 6 da Newcastle, wanda hakan ba zai yi wa Liverpool da ke son daɗi ba. Liverpool ɗin tana kuma son ɗan wasan tsakiya na wato Freiburg Mali Moore mai shekara 22, wanda ya taka wa Jamus leda a tawagarta ta 'yan ƙasa da shekara 21. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta da niyyar sayar da Takehiro Tomiyasu mai shekara 25, duk da alakanta shi da ake yi bayan wato ɗan ƙasar na Japan alakanta shi da ake zuwa ƙungiyar Inter a watan Janairu. To, duka duka labarin wasannin kenan, to amma kafin na salama da ku ga muhimman kanin labaran da muka kawo muku. Kun ji cewa gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa a yanzu kusan mutum miliyan 2 ne samu damar komawa gidajensu ba sakamakon ambaliyar ruwan da aka yi fama da ita. Kun kuma ji cewa hukumar yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa ta annati wato EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku bisa zargin almundahanar naira biliyan 27. Kun kuma ji cewa gwamnatin Najeriya za ta taƙaita shagulgulan bikin 'yancin kai saboda matsin rayuwa da ake fama da ita. Jami'in sojan ruwan Najeriya wato Sima Abbas Haruna ya shaƙi iskar 'yanci bayan ya yi shekaru 6 a tsare, sai dai matarsa ta ce an kore shi daga aiki. To, duka duka abin da muke tafi muku da shi kenan. Kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu cikin rubutu da bidiyo. Ma'assalam.